Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Kan Trump ya ce dakarun ƙasarsa za su kai wa Iran ɗin munanan hare-hare.
Explosions were reported around Tehran, the port city
Wakilar BBC ce rahotanni sun ce an samu fashewar abubuwa a kusa da Tehran da birnin Bandar Abbas da ke gabar teku da kuma sauran wurare a yankunan kudancin ƙasar da ke kusa da mashigar Hormuz. Ƙasashen biyu dai sun ci gaba da musayar wuta a wannan makon bayan da aka harbo jirgin sama mai saukar ungulu na Amurka a ranar Litinin ɗin da ta gabata, duk da kuma yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a watan Afrilun da ya gabata. Sa'o'i kafin kai har-hare na baya-bayan nan, Shugaba Trump ya zargi Tehran da jan kafa wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta zargi Amurka da lalata ƙoƙarin diplomasiya ta hanyar saƙonni masu rikitarwa. Da take mayar da martani ga har-haren baya-bayan nan, Iran ta ce ta kai hari kan sansanonin sojin Amurka da ke Bahrain da kuma Kuwait. Bahrain ta rawaito cewa ta daƙile abin da ta bayyana a matsayin hare-hare ta sama da Iran ɗin ta kai, yayin da Kuwait kuma ta rufe sararin samaniyar ta na wani lokaci. Tun da farko, rundunar sojin Iran ta bayyana cewa an rufe mashigar ruwan Hormuz gaba ɗaya ga dukkan jiragen ruwa. To sai da kuma rundunar sojin Amurka ta musanta, inda ta ce jiragen ruwa na ci gaba da zirga-zirga a mashigar. An rawaito fashe wato an dai rawaito fashe-fashen abubuwa a tsibirin Kashim da ke yankin tekun Gulf da kuma wasu biranen kudancin ƙasar, ciki har da Bandar Abbas da Sirik. Gobara ta tashi a wata matatar man Rasha da ke yankin kudancin Krasnodar. Lamarin ya afku ne bayan Ukraine ta kai hari da makamai, wato da jirage marasa matuƙa yankin. Jami'ai sun ɗora alhakin tashin wutar akan tarkacen jirgin na Ukraine da ya faɗa kan wajen. Mahukuntan yankin Crimea wanda Rasha ta mamaye sun ce an kai kuma hari birnin Sevastopol, to amma sun ce an samu nasarar harbo jirage marasa matuƙa fiye da 21 ƙasa. A Ukraine kuma, jami'ai sun ce mutum 12 sun samu rauni a wani hari da Rasha ta kai a yammacin jiya Laraba akan wani dogon gini da ke birnin Pavlohrad da ke yankin Dnipropetrovsk. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran wata kotu za ta yanke hukunci a shari'ar da ake kusan shekara 11 bayan da wani bam ya kashe mutum 20 a Thailand a wani hari da aka kai wani wurin bauta da ke birnin Bangkok. Hakan dai na zuwa ne bayan jinkiri fiye da shekara 10 da aka samu a shari'ar da aka daɗe ana sa ido a kanta.
The trial has been very strongly criticized by
Wakilin BBC ya ce shari'ar dai ta fuskanci kakkausar suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa da dama akan yadda ake gudanar da ita da majin kafar yanke hukuncin da ake. Mutanen da biyu da ake tuhuma sun ce an yi ta'azabtar da su har sai da suka amince da aikata laifin, amma daga baya suka janye furucin nasu. Magoya bayan ƙwallon ƙafa sun fara tururuwar zuwa birnin Mexico gabanin buɗe gasar cin kofin duniya ta maza da aka daɗe ana jira, wadda za a buga nan gaba a yau Alhamis. Ƙasar Mexico, wadda ke ɗaya daga cikin ƙasashen da ke karɓar bakuncin gasar, za ta fara karawa da Afirka ta Kudu a gaban mutane fiye da wato a gaban 'yan magoya baya fiye da 80,000 a fitaccen filin wasa na Azteca, inda ake sa ran masu kallo sama da biliyan 1 a faɗin duniya kuma za su kalli wasan ta talabijin. Ƙasar da ta bana za a gudanar da ita ne a ƙasashen Mexico da Amurka da kuma Canada. To amma shirin tunkarar gasar ya fuskanci suka da dama, ciki har da tsadar tikiti da kuma takunkumin shiga Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Hotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Iran ta ce ta kai wasu hare-hare kan sansanonin sojin Amurka a yankin Gulf a matsayin martani kan hare-haren da Amurka ta kai mata bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai kai musu munanan hare-hare. Rundunar tsaron Amurka ta Gabas ta Tsakiya ta ce ta yi nasarar kare kanta daga har-haren wato na Iran karo na biyu bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce Iran ta ɗauki lokaci mai tsawo wajen gazawa da ta cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Karotin Khalifa Shehu Dokaji.
Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Amurka ta baiwa Iran dukkan damar da ya kamata wajen ganin an samar da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, amma sai dai ta ƙi karɓar su, wanda hakan ya sa nan ba da jimawa ba bama-bamai za su fara sauka kan wasu cibiyoyi na musamman da ke ƙasar. A wani martani kan kalaman Trump ɗin da na sakataren harkokin wajen Amurka, Iran ta ce ta kai hare-hare kan sansanin sojan Amurka da ke Bahrain da Kuwait. Makamancin wuri kenan da Iran ɗin ta kai wa hari a martanin farko da ta yi kwana guda da ya gabata. Ta'azzarar kai hare-hare na ramo gayya 'yan kwanakin nan.
Ya sha barazana ga yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasashen biyu suka shiga a watan Afrilun da ya gabata. Bayan harin na Amurka na baya-bayan nan, an jiyo ƙarar fashewar abubuwa a kudancin Iran kusa da mashigar Hormuz, inda dakarun Amurka suka kai hari kan cibiyar tsaron sararin samaniyar Iran da sauran cibiyoyi da suka kai wa hari a baya. Kafar yada labaran Iran ta ce biyo bayan waɗannan hare-hare, rundunar juyin juya hali ta musulunci ta Iran sun ce sun kai hari kan wasu jiragen dakon mai biyu da ke wucewa ta mashigar Hormuz, sai dai babu wasu bayanai da aka fitar na tabbatar da hakan.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu fitattun mutane musamman daga arewacin ƙasar suka shawarci gwamnatin ƙasar ta samar da manzo na musamman da zai sasanta da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin wani mataki na shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya. Fitattun mutanen da suka hada da Farfesa Attahiru Jega da Farfesa Jibrin Ibrahim da Dr. Usman Bugaje da Dr. Hussaini Audu sun bayyana damuwa a wata sanarwa da suka fitar, inda suka ce Najeriya na cikin mawuyacin hali na taɓarɓarewar fannoni da dama. Awwal Ahmad Janyawa ya tattauna da Dr. Usman Bugaje, wanda ya masa ƙarin bayani akan damuwar tasu.
Kowa ya gaji da irin alƙawulluka na gwamnati akan harkar tsaro, wanda kowa yana ganin ga abubuwa ƙara lalacewa suke yi, kuma tun lokacin da aka fara abubuwan nan kullum ƙara lalacewa suke, kullum gwamnati alƙawari take yi, kullum magana ake an kasa kaza. Saboda haka an kai gargada, an kai inda abin da ake cewa ranar wanka ba a ɓoyen cibi. To ya kamata waɗanda suka rage da hankalinsu kuma za su iya buɗe baki su magana, lalle su fito su ce ƙasa fa ta lalace, lalacewar da bai yiwuwa kuma a yi shiru.
Kamar ina kuke hangen matsalar take?
A matsala fa tana wajen gwamnati. Ita ke ba bandit na sun fito sun faɗa, kuma ba ɗaya ba biyu ba uku ba.
Amma wannan kila zargi ne, tunda gwamnati ana yaƙar su haka, su 'yan bindigan nan ana kashe su.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ai da koɗin da aka kama wanda suka zauna wajen bandit watanni kuma sun hangi abin suka hanga, sun fito rediyo, talabijin sun yi bayanai ga yadda ake kawo musu abinci, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Saboda haka idan gwamnati ba ta iya wannan maganin ba, to ya kamata 'yan ƙasa su fito su nuna mata baki aikin da aka zaɓe ki ba.
Kamar da yake kuna nuna damuwa, kun taɓa ƙila haɗuwa ku ce ku ga shugaban ƙasa ko ku je majalisa haka don gabatar da irin wannan matsaloli da kuka nuna damuwa a kansu?
Ai ba sai ka zauna ka yi magana da shugaban ƙasa ba. Ai kana magana kuma kana jin abin da shi shugaban ƙasan yake faɗa. Kuma 'yan majalisa muna kallon abin da suke, mu ma muna maida musu da martani. Amma mun ga ita majalisa ai kamar yadda INEC da judiciary an riga an saye ta. Shugabanninta ba su da wani aiki sai yi ma gwamnatin Bola Tinubu abin da take so. Ai abin kunya ya yi yawa.
To amma dokta, wasu za su ce kila ko don kun ga ɗan kudu ne ke mulki shi yasa kila kuka fito kuna tada jijiyoyin wuya a yanzu.
Lokacin da Buhari yake yi, duk ba mu muka fito muka dinga faɗan abubuwan da suke ba daidai ba da irin ɓannar da suka yi mana. Ai wannan abu ne wanda yake ƙarara, ba wani abu ne wanda yake ake yin shi a sirri. Waɗannan mutane da kaga sun fito sun magana na mafi yawan mu muna yin iya ƙoƙarin mu mu sanar da jama'a, ba wai magana kudu ko arewa ba ne ko yamma ko gabas ko ina ne, a'a, magana ce ta ƙasa.
Yanzu idan za ku ba gwamnati shawara misali, musamman kan batun tsaron nan, wace irin shawara za ku ba ta?
Na farko dai ya kamata muka ce maƙwabtan nan namu idan ba ku sasanta da su ba, ba za a iya maganin tsaron nan ba. Ba kamar Niger da Burkina da Mali ɗin nan, a sanya wani musamman, mu zo na musamman wanda zai riƙa zuwa yana zauna da su, me kuka yi, me za mu yi tare, domin rashin tafiya tare da su ɗin yana mana ɓanna.
Dr. Usman Bugaje ɗaya daga cikin fitattun mutane a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnonin yankin arewa maso yammacin ƙasar suka fara yunkurin aiwatar da wata manufar haɗin gwiwa da nufin kawo ƙarshen talauci mai fuskoki da dama ta hanyar shirye-shirye da dabarun tallafawa rayuwa a jihohin yankin bakwai. Gwamnonin sun cimma wannan matsaya ne bayan kammala wani taron kwanaki 2 da suka gudanar a jiya a birnin Kano.
Inda suke fatan za su samar da dabarun da za su magance matsalolin yankin, ciki har da batun yaran da ba sa zuwa makaranta. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin ya Lawan ya aiko mana.
Gwamnonin dai sun haɗu ne a lokacin wani babban taron tsara manufa na wuni 2 a Kano akan matakan rage talauci ta hanyar bunƙasa shirye-shirye da dabarun samar da tallafin kuɗi don inganta rayuwa, wanda inuwar gwamnonin Arewa maso Yamma suka bullo da shi da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da tallafin Tarayyar Turai da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin Kano ita ce mai masaukin baƙi, inda mataimakin gwamnan jihar Murtala Sule Garo ya wakilta. Ya yi min kuma ƙarin bayani akan manufar taron.
Wato abin da ya ja hankalin gwamnonin Arewa aka ga yiwuwar a zo a yi wannan taro gaba ɗaya domin a fito da sabbin dabaru na yaƙa harkar talauci mai fuskoki daban-daban. Domin in abu ya yi tsamari, to sai an samu shawarwari na masana, an samu shawarwari na al'umma daban-daban yadda za a fito da sabbin dabaru. Abin da ake yi da na magance talauci ba zai yi tasiri ba saboda yawan mutane da ake da shi a wannan yanki da kuma yawan yara da ba sa zuwa makaranta, taɓarɓarewar ɓangaren noma da kuma rashin sana'o'i.
Taron ya samu halartar ƙwararru da ƙungiyoyin ƙasashen waje, inda aka tattauna tare da bayar da shawarwarin yadda za a magance talauci da matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin Arewa maso Yammacin Najeriya, inda ake fatan gwamnonin za su yi aiki bai ɗaya.
Dukkanin gwamnonin Arewa an yi ƙuduri za a fito da dabaru na tallafawa harkar ilimi sosai da sosai, zama kowane yaro ya je makaranta, musamman ilimin mata. Ƙuduri na biyu shine a tabbatar da cewar harkar wato lafiya da kuma harkar noma da harkar tsaro, domin talauci yana kawo barazana ga harkar tsaro, musamman a wannan yanki namu wanda harkar tsaro tana ɗaya daga cikin abin da ya dami gwamnoninmu.
Kazalika mataimakin gwamnan Murtala Sule Garo ya yi ƙarin bayani akan sauran ƙudure-ƙuduren.